Masu abin daɗi kashi na biyu. Hafsa ta ce dai ya kamata a tashi a yi sallah. Haka suka tashi suka ware suka yi alwala aka shiga ɗaki domin gabatar da sallah. Bayan sun ƙarasa suka fito aka ɗora inda aka tsaya. Washe gari tun da safe Rahane da Lantana suka tashi aka ɗora ruwan zafi aka ci uban wanka aka gasa jiki, kana suka yi 'yan cushe-cushen kayan matansu da Hafsa ta haɗa musu suka shirya suka bar gidan. Ba su zame ko ina ba sai titin layin unguwarsu suka yi tsaye jugum-jugum kamar wasu shanu. Lantana ta ce, ke Rahane, ni fa ina ga kamar yau ba kasuwa. Ta ce, in ji wa? Ai iwar haka manyan alhazawan nan ke fitowa suna tafiya gurin kasuwancinsu. Ta ce, yo ke a haka a wannan shigar da muka yi kike tunanin za mu burge su har a kwashe mu? Ta ce, bari kawai, ke ga yadda muka fito nan da kika raina wannan shigar da muka yi, wallahi ba burgewa ba, uwar burgewa za mu yi musu. Idan har kika ga mun koma gida ba tare da wani mashinshini ba, to ki ce ni ba Rahane ba ce. Tun kafin ta rufe bakinta sai ga kusan motoci guda biyu sun tsaya a lokaci ɗaya ana zuge gilashin motar. Wasu alhazawa ne irin shuga daɗin nan cikin mota, suna gidan baya, direba na gidan gaba. Ɗaya ya yi wa Rahane sallama, ɗaya ya yi wa Lantana sallama. Karɓawa suka yi suna faman wani jujjuyawa saboda gaba ɗayansu idan ba pant da bra ba, ba abin da ke cikin jikinsu sai zungura-zunguran hijabban da suka ɓula har ƙasa. Alhajin ya ce, ya dai tafiya ce? Ta ce, sosai kuwa tafiya ce, amma fa tuƙi mai kyau ake buƙata. Ya ce, ai tuƙi mai kyau sai an shiga mota an ɗau hanya mai kyau ake ganewa. Ta ce, to shi kenan, nawa ka siya? Ya ce, nawa aka kasa? Ta ce, kana da 100,000? Ya ce, kai, ai wannan mai sauƙi ne, ko albashin direba na bai kai ba, ashe ma abin da arha. Ta ce, ba daga nan ba, suna ne aka saka, idan tafiya ta yi ai ba haka za ka biya ba. Ya ce, to shi kenan, sauri nake yi, shigo mu tafi. Rahane ta afka, ita ma Lantana lokacin ta gama nata iskancin ta afka a mota, kana suka bar gurin. Kowa ya nufi guest house ɗinsa da budurwar da ya ɗauka. Alhajin da ya ɗauki Rahane bai zame da ita ko'ina ba sai dan ƙaririn bedroom ɗinsa. Nan suka baje, ya soma watsar da kayan da ke jikinsa. Ita kuwa ta zare hijab. Ganin tsula-tsulan nonuwanta hankalinsa ba ƙaramin tashi ya yi ba. Sun cika sun tumbatsa, ba abin da suke buƙata idan ba a taɓa su a luguguyta su a tsotse su ba. Ita kuwa ganin yadda ya zare ga doguwar zarmalulunsa a tsaye ƙiƙam, ta ce, oh wannan jarababben tun kafin a kai ga babban sha'ani, amma ji wata miƙa da ya yi, amma dai wannan zai yi daɗi, zai yi noma yadda ya kamata da fatanyarsa. Haka ta afka a jikinsa. Jin ƙamshin turaren da ke tashi a jikinta, abarsa ba ƙaramin ƙara harbawa ta yi ba. Bai san lokacin da hannuwansa suka kai kan lallausan luntsuma-luntsuman breast ɗinta ba. Ya soma matsa su. Taushi ya ji kamar biredi. Ai kuwa ya ci gaba da wasa da su. Ita kuwa ta kai hannunsa kan doguwar bananar tasa ta kama ta ta cafke, sai lailaya ta kawai take yi tana murza ta. Sai jan lumfashi kawai yake yi, ya rasa inda ke masa daɗi. Saboda Rahane ba baya ba wurin luguguyta zarmalulu. Ta iya sarrafa ta yadda ya kamata ta fitar da namiji daga cikin hayyacinsa. Sosai take wasa da abar. Tsayuwa ce ta gagare su suka baje kan bed. Kana ya ɓalla barar gaba ɗaya ya watsar da ita gefe. Ita kuwa ta janye abin nasa ƙasa. Nan fa ta kafa bakinta kanta, ɗuwawunta kuwa na facing da fuskarsa. Bakinta na kan abar tasa ta fara tsotsarta. Shi kuwa yadda ya hango ƙofar gidan daɗinta sai nason ruwa yake yi. Bai san lokacin da ya kai hannunsa yana shafa gurin ba. Wani ihu ta saki tare da gantsarewa ta ce, wai Allah Alhaji, shafa min sosai, zuƙo min shi, wallahi na tara ruwa. Haka kuwa aka yi, ya kafa bakinsa a gidan daɗin ya ci gaba da zuƙo ruwan da ke ɓulɓulowa a gurin. Sun jima sosai a haka, ita ma ta ba da himma sosai wurin sharzar malulun tasa. Sai da suka gama rikitar da juna kafin ta gwale mai ƙafa, ai kuwa ya afka a ciki. Nan fa aka fara kashe arna, ana iface-iface.
Sai sumbatu kawai suke yi. Sun jima suna darzar juna, ba kalar style ɗin da bata yi mai ba na rikitarwa, saboda ta fahimci mutumin hariji ne sosai, gashi ya iya sarrafa mace. Ita kuwa Allah ya hore mata baiwar sarrafa kowane irin namiji idan ta haɗu da shi, kuma tsaf za ta ɗauke sa. Duk maitarsa dole ya samu ya biya buƙatarsa kuma ya ji daɗinta sosai yadda gobe ma sai ya neme ta. Balle gashi sun sha gyara na kayan matan da Hafsu ta haɗo musu. Ai lokacin da zai zubar da ruwa har wani kuka ya dinga yi mata, yana mata wasu surutai, har kyauta ya bata bai ma san yayi ba. Ita ma ba ƙaramin daɗinsa ta ji ba, saboda kayan matan ba iya namiji kawai zai amfana da su ba, har mace ma idan ta sha to za ta ji daɗin sha'ani yadda ya kamata. Bayan sun kammala komai ya lafa, ya ce ta bashi number wayarta saboda ta yi masa daɗi, gobe ma za su haɗu. Ta ce ba matsala Alhaji, ai duk lokacin da ka buƙace ni in dai ina free za ka gani. Ya ce kai wai da gaske kike yi? Ta ce sosai kuwa, ai ba wasa nake yi ba. Ya ce to haka ake so. Bayan ya karɓi numbar ta, maƙudan kuɗaɗe ya bata masu yawa kana suka fito. Ya ce ina zan aje sarauniyar? Ta ce a unguwarmu inda ka gani. Ya ce to a yi min alƙawarin kiyaye min kayana, don Allah kar a bari wani ya ci min abinci. Ke san ba kyau mutum ya tsoma biredi cikin shayin da ba nashi ba. Ta ce kai Alhaji, wai har na zama taka haka? Ya ce sosai kuwa. Ke ji yadda na yi nutso cikin kuwa abata na maƙalewa ina janyo ta da ƙyar. Ai abin ba a magana. Gaskiya kin kai mace, ga ki da iya sarrafa abar ba a magana. Gaskiya duk wanda ya same ki ya rabu da ke ya yi asara. Ni ba ƙaramin ɗan sa'a ba ne. Gaskiya ni lucky man ne. Yadda na samu wannan gidan daɗin. Kai gaskiya baby idan ma na tuno taste ɗinki da na ji. Dibi fa abata ta ƙara tashi kamar ba yanzu na kammala noma ba. Ta ce wai da gaske? Ya ce eh mana, ke ɗin ce ai ta musamman, har taste ɗinki nake ji a bakina. Murmushi kawai ta yi kana suka fito suka shiga mota. Ya sa direba ya ajiye ta a daidai layin da suka ganta kana aka wuce da shi wurin aikinsa. Ɓangaren Lantana kuwa ita ma an kashe arna ba laifi kuma ta samu kuɗaɗe. Sai an ta yawo Rahane kira ta yi, ta ce ke kina ta ina? Ta ce ga ni yanzu aka dire ni a layin unguwarmu. Ke fa an gama sha'ani, kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko yaya? Ta ce wallahi kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ke ganni nan yanzu aka sauke ni kafin a kawo layin unguwarmu ina takowa da ƙafa. Ta ce kai masha Allah, to bari in jira ki ki ƙaraso sai mu samu mu ƙarasa gida. Lantana ta ce to shikenan, yanzu za ki gani. Ta sauke wayar. Rahane na nan tsaye sai ga Lantana ta zo. Ta ce ke ga kuɗaɗen da Alhaji ya bani kuwa? Ta ce a'a ban gani ba sai ke gwada min. Ta ce wallahi kuɗin da ya bani sun kai 300,000. Rahane ta saka shewa. Ta ce kai amma Hafsu ta kai shegiya. Wallahi yanzu dole mu maƙale mata muna bata 'yan canji. Tana haɗa mana abubuwan da za mu rinƙa tashin mazan mutane da matansu suka yi sake suna neman matan waje. Nan suke tafe suna ta firarrakinsu har suka ƙarasa gida. Nan suka tarar da Hafsu tsakar gida tana shara. Tana ganin su ta ce a'a fitar ba mai jimawa ba ce. Na ga yanzu fa iyakaci sallar azahar har kun dawo. Rahane ta ce bari kawai Hafsi, wallahi abin ne ba a cewa komai. Muna fita fa muka yi kasuwa ba mu jima ba. Kuma yau kasuwar da muka samu babba ce ba kaɗan ba. Wallahi mun samu alkhairi sosai. Kuma abubuwan da kika haɗa mana ba ƙarya sun yi aiki. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Saboda haka ga ₦10,000 ki sha shagalinki. Shewa Hafsu ta saka ta ce war wallahi na ji daɗi kuma na gode. Saboda haka ko yanzu kuke so wallahi ni zan ƙara haɗa muku haɗi na musamman a ci gaba da fantamawa. Sannan a nemo na farin jini yadda idan kuka fita hankalin kowa zai karkata kanku. Wallahi mazan bariki sai kun darje kun zaɓi kalar waɗanda kuke so. Nan gaba sai dai ku mallaki gidan kanku da mota. Allah zai raba ku da hawa a daidaita sahu. Rahane ta ce wai da gaske? Lantana ta ce ai ni da na fi kowa murna idan aka samu haka. Wallahi ni na raina wannan shigar da Raha ta samu kai.
Na yi tsammanin wallahi ko kare ba zai dube mu ba. Rahana ta ce, ke ai sabon update ne na gani. In gaya miki da na shiga Facebook na ga wasu mata in gaya miki da zumbula-zumbulan hijabai. Ashe gaba ɗayansu tsirara ne haihuwar uwarsu, ba abin da ke tattare a jikinsu. Haka nan yanzu ake yayin bariki in gaya miki. Shi yasa na ɗauko mana zungura-zunguran hijabai muka fita, kuma ke ga suna zuwa suka tsaya suka taya saboda sun san kasuwa ce. Hafsi ta ce ai kuwa dai abin da ke faruwa kenan, shi yasa yanzu ba a gane matan banza ba a gane nagari. Wallahi ku ci gaba da update ɗinku haka. Idan tafiya ta yi tafiya kaya na zauna sai a je a siyo kaya na kece mutunci na fita kunya a baza capacity. Rahana ta ce ai ko yanzu so nake yi na cika tumbina saboda yadda alhajin nan ya haƙe ni yadda ya kamata. Yunwa nake ji. Idan na cika tumbina ma shiga kasuwa mu ɗinko wasu sabbin hijabai masu kyan gani da kallo, mu siyo turaruka da sauran abubuwan buƙata. Lantana ta ce abin da ke raina kenan, ya kamata mu ma mu baza mu yadda alhazawan nan za su ji daɗin tsayawa da mu ba tare da an raina mu ba. Haka dai suka ci gaba tattaunawa kafin bayan sun kammala ɗora abin da za su ci suka wuce kasuwa suka biya shagon mai ɗinka hijabai. Kowacce ta ɗauko hijabi ya kai guda 8 kala daban-daban dogaye har ƙasa masu kyau, suka siyo takalma da jaka da dogayen riguna masu kyau da tsada. Turaruka kuwa ba a magana da kayan kwalliya. Sabbin bireziyoyi da panties suka siyo, kowace dozin ɗaya-ɗaya ta sayo kana suka dawo gida. Rahane na kwance wayarta ta soma ruri, ko da ta duba alhajin da suka haɗu ɗazun ne da ta yi saving da numbarsa mai abin daɗi. Ɗagawa ta yi, ya ce hi, ta ce sannu fa jarumin maza mai kayan daɗi. Ya ce wai duk ni kaɗai? Ta ce sosai kuwa. Ko baka taɓa sanin kai jarumi ne ba sadauki a fagen buga abun. Ai kai ɗin na musamman ne. Ka ganni nan wallahi yadda ta kasance ma haka ta kasance min. Iya muryarka kawai yanzu da na ji wallahi ɗiga nake yi. Ya ce wash Allah wallahi kin ganni nan na kasa aikata komai a ofis. Gani na dawo tunaninki kawai nake yi. Abata wallahi har yanzu ta kasa kwanciya. Idan na tuno ki har wasu ruwa ke zubowa a cikinta. Wai ya za a yi ne? Ta ce sai ka faɗa ko in zo ne. Ya ce to ai ban sani ba ko kina da lokaci ne. Na ga kamar ɗazun ma ke ƙagara ki tafi ne. Da son na yi kawai mu wuni a tare. Ta ce ai baka sanar da ni ba ne Alhaji ga yadda kake so. Ai da hakan za a yi. Yanzu dai ga ni nan tafe. Turo min da adireshin. Ya ce to ba matsala. Yana kashe waya ya tura mata da adireshin. Ai kuwa ta tashi ta ɗauki flask ɗinta na ruwan zafi. Ta shiga ta yi wanka ta tas ta tsarkake gurinta fefes kana ta fito ta shafa jikinta da mayukan da suka so masu ƙamshi da turaruka masu fusgar hankali. Kana ta ɗana sabon pant da bireziya ta ɗauko sabon hijabinta aka baɗe shi da turaruka ta saka. Kana ta ɗauki jaka da waya ta zuba 'yan kuɗaɗe a ciki. Ta ce Lantana ni na tafi. Mutumin fa ya kasa jurewa. Kin ga ya neme ni. Ta ce ni ma dai fita zan yi. Wallahi ni ma na tafi da alhajin nan. Kin gansa nan sai danna min kira yake yi. Ya ce min wallahi buƙace yake. Gashi a ofis in same sa a can. Ta ce to shi kenan mu fita tare kawai. Idan ba nisa da inda sai mu shiga a daidaita sahu ɗaya. A aje ni kana a wuce da ke. Ta ce to shi kenan ba matsala. Haka suka fito. Da yake bakin titi ne nan da nan suka samu a daidaita sahu suka hau. Aka fara aje Rahana kana aka wuce da Lantana.